Kuma zance na ƙarshe shine kamar yadda shi a Sheikh Abdulrazzaq Yahaya Haifan ya faɗi, shi ba ɗalibin Albani ba ne, ko bai taɓa karatu gaban Malam Albani ba. Hasali ma ku ji daga bakinmu mu ɗaliban Albani, mu mun san aminan juna ne. Yadda Malam Albani muka san shi da tsayuwa da jajircewa da karantar da sunna da aƙida na ƙwarai da yi da gaske, abinda muka ɗauki Abdulrazzaq Yahaya Haifan ke. Domin yana daga cikin malaman da bayan rasuwar Malam Albani muka so mu je mu roƙo su, su zo su zauna su karantar da mu a majalisin, domin malam sanda yake raye ya yi nufin haka game da shi. Wannan manufan ta Malam Albani sai da muka so mu tabbatar da ita, Allah ne kawai bai nufa ba. Da Allah ya nufa, to da sai kun ga Sheikh Abdulrazzaq Yahaya Haifan ko da su ɗaya ne a wata ko su ɗaya a wata uku ya zo ya zauna ya sa littafi yana karantar da ɗalibai madaran sunna. Kuma wannan malamin yana daga cikin malaman da suka rage mana, wanda duk wani hayaniya da 'yan duniya suka tsinci kansu a ciki, Allah bai sa shi a ciki ba. Ina ka fito karatu, ina za ka karatu, kuma tsantsan sunna, fatoyi ingantattu, kowa ya san wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Yasa muna kira ga ɗalibai da kuma malamai mu ji tsoron Allah. Ɗalibai, ku san kalmomin da za ku faɗa da ayyukan da za ku yi na ku daina ƙoƙarin haɗa rikici da rigima da gaba da fitina tsakankanin malamai. Wannan yasa ake ganin kamar Malam Albani yana da tsauri wajen mu'amala da mutane. Irin waɗannan ƙarerayin ne baya sa a kawo mashi. Mutum ya zo wajen shi, kaji ya ce malam ya ƙi sakewa da ni, ya ƙi yadda da ni, ya ƙi yin man kaza. Irin waɗannan abubuwa yake gudu. Kun gano wannan da kyau? Irin su yake gudu. Ko a je a datsa magana nan, a datsa magana nan, kamar yadda Yahuda da Nasara suke ma Alƙur'ani. Sai kafiri sai zo ce ga Allah uku nan cikin Alƙur'ani, in an ce ina, sai ce inna Allaha thalithu thalatha. Ai Allah ya ce shi ɗayan Allah uku ne, gashi inna Allaha thalithu thalatha. Ko ba wannan ayan Alƙur'ani? Ni ne sun ce ba ta, a dai kai mai kama da ita. Kun gano wannan da kyau? To haka suke su datsa nan, su datsa nan. Mun kace wani mala Albani ya ce dan ka kawo mana ƙasar, sai mun je mun bi kasusuwan mun gano ka datsa wani abu ko ka jona wani abu. A irin wannan lokaci da harkokin kwamfuta da ƙwarewa kimiyyar zamani yake, a ina magana take? Duk wani ƙasar da Albani taɓa yi a duniya akwai shi, yana nan muna da shi duka. Mun gano wannan. Ni ko ban san wani malami da zai bugi ƙirji game da malamin shi irin yadda za mu bugi ƙirji game da kasusuwan malam Albani ba. Duk wani ƙasar da ya taɓa yi a duniya akwai. Mun gano wannan da kyau ko? Mai zafi ne ko mai sanyi ne, wanda aka ɗauka ne ƙarar ko wanda muka ɗauka a ɓoye, akwai. In kana so za mu baka. Wannan ɗan taƙaitaccen tsokaci kenan dangane da wancan tambayan. Da Allah, mutanen da suke nesa ƙasashe da dama, an man tambayoyin nan aƙalla sama da 50. Mutane sun damu da jin wannan magana, duk da suna faɗin kalmomin yabo da addu'a ga shi a Sheikh Abdulrazzaq Yahaya Haifan, irin yadda ya treating ɗin matsalar. Mutane sun yi addu'a sun yaba, amma ba su ji daɗin tambayan mai tambayan ba. Menene zai ribata a cikin wannan? Me yake son ya cimma? Me yake son ya danganta Mala Albani zuwa gare shi? Kun gano wannan da kyau? Menene wannan? Ko mun gode ma shi a Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan da bai ɓoye takardan ba, ya karanta ta. Domin in ya ɓoye, ƙarshenta a tafi da ita wani wurin da za a karanta, mai yiwuwa ba da irin wannan lafazi ko ansan za a fuskanci takardan ba. Shi yasa da Allah ɗalibai, mu koma mu bi abin da yake shine mafi mahimmanci a rayuwarmu.
Mun gano mu bi mafi muhimmanci a rayuwarmu. Wannan abubuwan da muke, mun siyasantar da addini, muna ƙoƙarin mu siyasantar da malaman addini. Allah, mu daina shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma.